Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare da sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da ma'aikatan kafin yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safiyar yau, inda a yau nake tare da Muhammad Yuguda a wannan safiya domin jin yadda kanun jaridun safiya suka fito. To Muhammad, barka da kasancewa da kai a wannan safiya.
Barka Hajiya.
Bari mu fara da batun wato wata kotu a Abuja da ta ayyana ayyukan masu 'yan bindiga a matsayin ta'addanci. Kana ganin bincike ne ya kawo jan kafa da har za a iya nasa akan dama ƙasa kallon su, ko kuma a dokar ƙasa ce dama akwai wasu abubuwa da sai an aiwatar da su sannan ake iya ayyana wani aiki ko kuma wasu al'umma a matsayin ta'adda?
To a Hajiya Bakar, daga cikin abubuwan da ka faɗa ɗin ta yiwu ya kasance a hakan. A kasan gwamnati dama a koda yaushe idan za ta aiwatar da abu ba ta ɗaukan shi kai tsaye ta je ta aikata don mutane sun faɗa. To amma a gaskiya da daɗewa mutane suna ƙorafe-ƙorafen cewa ya kamata a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, saboda duk abun da ake a ta'addanci su ma suna yi. To kuma ake gani rashin ayyana su ɗin shi yake hana sojoji aiwatar da wani wato ko ladabi ko wani hukunci a kansu. An gane, da an kama su za a je a yi bincike, a yi menene da sauransu, domin ana ganin sukan je gari su ɗebi wasu su mai da su 'yan ta'adda ne da ƙarfi wanda da ba 'yan ta'addan ba ne. So in aka ce za a bi ta wayannan hanya, za a iya cutar da wasu wato mutanen da wato ba su ba 'yan ta'adda ba, abun ya je ya rifta da su. To ina ga yana daga cikin abubuwan da gwamnati ta yi la'akari take ta jinkiri har zuwa yanzu dai ta zo ta ayyana a su akan wato 'yan ta'adda.
Idan aka kalli sauran ƙasashe irin waɗanda masu tada ƙayar baya da ake kiransu da 'yan ta'addan, kama daga masu wato tsauran ra'ayin addini da kuma ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban, a karo ɗaya akan kira su da 'yan ta'adda ne. Amma idan ya zo ga Najeriya ko ƙasashen wato Afirka, za ka samu cewa abin ba haka yake ba. Za a danganta haka da sanin ciwon kai, ko kuma a ayyukan ne suke bambanta da irin wanda su ɗin suke waɗancan suke da ake saurin aina su, ko kuma akwai za a ce rashin sanin ciwon kai ne namu, ko kuma akwai ƙarancin ko tsoro na wato hukumomin ƙasashen duniya kamar yadda ka faɗa da farko?
Eh, duka yana daga ciki. Idan ka duba a 'yan ta'adda na ƙasashen waje, duk ta'addancin da suke yi a wani lokaci idan ka je ka tambaye su me yasa suke yi, za su baka reason ɗaya ko biyu abun da yasa suke wannan abu, ko an tauye musu haƙƙinsu, ko kuma akwai abun da suka nemi gwamnati ta musu taƙi da sauransu dai. Zaka ga kamin su fara abubuwan yanzu, kamar irin wato Taliban su ai zaka ga kowa yana kawo dai ga abun da yasa yake ta'addanci. Amma sau da yawa a nan ƙasan za a kama ɗan ta'adda, sai a tambaye shi me yasa yake ta'addanci, shi ma bai sani ba.
Sai dai ce ya dama.
Eh, sai shi kanshi bai san me yasa yake ta'addanci ba. Sannan na biyu, idan ka duba 'yan ta'addan waje, idan suka kai ko hari, yana da wuya kaga sun kashe mata ko yara ƙanana ko su ƙona dukiya da sauransu. An gane ko? To amma a nan idan suka tashi namu a nan, sai ka ga wato kowa suka samu kashewa suke. An gane, za su je su ƙona dukiya, dattijo suka samu ba za su bari ba da sauransu. To ya kamata dama mu ne ma ya kamata a nan kawai da sun fara a ce 'yan ta'adda ne.
Ba ma wancan ba.
Ba ma wayancan ba, saboda wayancan suna yin nasu da ɗan ilimi a ciki da ɗan tunani, amma namu a nan da an tashi kawai kowa ido rufe ne yake zuwa ya aiwatar da abubuwa.
Yanzu an ce wai bayan su kuwa sauran jami'a, tun yanzu an ayyana su a matsayin ta'adda, me 'yan Najeriya suke tsammani daga ita gwamnati, a musamman tunda ka ana ganin kamar cewa rashin ayyana sun hakan ya kawo cikas ko kuma hana waɗanda masu ruwa da tsakiya ɓangaren tsaro su yi abin da dace? Yanzu me ake so, me za a yi cewa ana tsammani daga 'yan wato ita gwamnati kenan a kansu?
To a gaskiya yanzu dai tunda an ayyana su matsayin 'yan ta'adda, kaga duk inda aka same su ba sassauci. Ba kamar da a tsaya a ce a sai an bincika sai an yi menene ba. Da mu aka tashi yanzu dole za a kai musu hari duk inda suke, kamar yadda in suka tashi su ma duk inda suka tashi hari za su kai. To yanzu sojoji suna da daman da za su iya kai musu hari da ko ta wani hali domin a ga an karar da su a samu zaman lafiya a ƙasa.
A da can shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kan sanya dokar wanda aka kama da bindiga kira AK-47 a jihar Zamfara a har a bindige shi. In aka kalli wannan wancan doka da irin wannan kuma furuci na wannan kotu, a duk da ba a da tunanin cewa a ba kila hukuncin ya iya canza ma, kila ko nata hukuncin ya iya tashi daga wannan. Idan aka dai ya tabbata, muhimmancin waccan dokar da wannan, sannan kuma wace tasiri waccan ta yi wanda ake ganin za ta fi wanda ya wancan, tunda an ga abin bai samu canji ba, bambancin dokokin tukunna.
To bambancin dai na farko, idan ka ce duk wanda aka gani da bindiga a harbe shi matsayin ɗan ta'adda.
Kuma labarin nan ba wai ɓoyayyen abu ba ne, a fili aka fita aka yi shi. To duk wani ɗan ta'adda kaga ajiye bindiga zai, inda zai shiga cikin gari ko in zai je wasu wurare da za a gan shi da shi. A gane ko? To zai zo ɗan ta'adda ma sai su shuɗanyu da mutane ba wanda ya sani, tunda tunani kawai wanda aka gani da bindiga ne ɗan ta'adda. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka ce duk wanda aka gani da bindiga a harbe ɗan ta'adda, to ko da ɗan ta'adda ne in bai da bindiga kar a harbe? Kwanan baya na yi wannan tambaya ban samu amsa ba dai, ban sani ba ko za ka ban amsa. To sannan in ka ajiye wannan, a kasancewa yanzu an ayyana su 'yan ta'adda, da bindiga da ba bindiga, in dai kana jejin nan in aka kai hari zai iya shafan ka.
Ko kama da kan mai ba da bayanan sirri kenan, tun an ce duk masu aikace aikacen su kenan, daga mai ba da bayanan sirri da kowanne a matsayin ta'adda za a ɗauke shi kenan.
Duk matsayin ɗan ta'adda, ai shi ya kamata ma ya fi ɗan ta'adda laifi, shi mai ba da bayanan sirri ma 'yan ta'adda.
Ya fi masu aikata don shi ma ɗan ta'adda ya fi masu harbin kenan dai.
To shi ne yake kawo fa kamin aje a kashe. Idan bai kawo ba, ba za a samu hanyar da za a je a kashe ba. Yau in ya zo ya ce gari kaza ba soja ba kaza ku je ba security, su za su je su kashe iya mutanen da suka ga dama, shi ya ba su wannan ƙofar. To in aka kama shi ne mai kamata a fara hukuntawa, saboda in ba su mai yiwuwa abubuwan zai sauƙi.
Akwai hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce tana harin kimanin 'yan ƙasar nan ko masu zaɓen shekara 2023 kimanin mutum miliyan 100, a wanda na san ka sha magana akan tsarin zaɓen da ba ita kanta hukumar zaɓen da kuma 'yan ƙasa masu zaɓe da irin yadda ake ajiye jami'an tsaro. A ganin yadda wato bari mu kalli ma abin da hukumar ta dogara da shi take wa wato harin waɗannan adadin mutane. Kusan za a ce kusan shine adadi mafi yawa da aka fara gani ko aka ganin cewa aka fara ayyanawa ana buƙata a cikin tsarin zaɓukan da ake gudanarwa. Me kake ganin ya za ce ta dogara da shi ta yi irin wannan take da wannan hari?
To ko da yaushe hukumar zaɓe in ka duba lamarin su kamar wato barazana suke yi da sauransu. In muka duba zaɓen nan dai da ya wuce na wato shekara ta
A ko ta jihar Anambra ko ta ƙasa gaba ɗaya?
Ta ƙasa gaba ɗaya.
Shekara ta 2019.
Da 19. In ka duba dai, ina ga ita APC ta ci zaɓen nan da ƙuri'a miliyan 14 ne, sannan mabiyinta PDP sun samu ƙuri'a miliyan 11. So idan ka haɗa aje wannan miliyan 25.
40 ke.
A 25, 14, 11.
A na'am.
An gane ko? Wannan ƙuri'an da aka ci zaɓe da shi da wannan wanda ke bin wanda ya ci zaɓe, to sai ka ɗauko na sauran party ɗin gaba ɗaya ka tara su, ba su kai miliyan 2 ba.
Ba su kai 80 ɗin ba?
Ba za su kai ko 30 ba, ko miliyan 30 ba za su kai ba. Ka ɗauko vote da suka lalace, an gane ko, duk a tara su. To in INEC ta ce za ta samu ƙuri'a, tana tunani za ta iya samun ƙuri'a miliyan 100.
Rajista ta wanda za ta yi rajistar zaɓe.
Suwa za su yi? Akwai wanda ma ba za su yi rijistar zaɓe ba a ƙasar nan, lafiyar su lau, gashi za su ga ana yi ba za su yi ba, saboda ba shi ne a gaban su ba. Da ƙasa tana zaune lafiya, an gane ko, ana zaune lafiya, ba tashin hankali, ba wato abun nan yadda wato ƙasa take cikin yunwa da sauransu, to wannan mutane da yawa za su je su yi wannan wato rijista ɗin. Amma ina mai tabbatar maka, Hajiya Bakar, ita INEC da kanta sai ta zo ta yi korafin cewa mutane sun yi fita su je su yi rijista da sauransu, saboda mutane da yawa damuwansu yanzu ba rijistan ba ne. Wani da ai zaɓen da kar ai yana ga kawai duk abun ɗaya ne. Akwai kuma wurare da yawa wanda da INEC ɗin tana samun ƙuri'u, tana samun rijista da yawa a wurin, a wannan karon ba za a yi ba saboda tashin hankalin da yake wayannan ɓangarori.
Batun a lokutan baya akwai ƙarancin a kuma rashin kai tsaye wato gurbin yin rajistar zaɓe a yanar gizo wanda yake gudana yanzu, wanda mun ji a kwanakin baya makonni 3 ko 4 ita wannan hukuma ta ayyana cewa kimanin 'yan ƙasar a kusan miliyan 5 ne suka yi rajista a irin wannan kafa, daga musamman waɗanda suka shafi wato kudancin ƙasar nan. Baka ganin abin da ta ta'allaka da shi kenan take ganin za ta iya samun wannan wato adadin mutane take tunka abin da take tunanin cewa ta samu ɗin kenan saboda zuwan waɗannan kafofi da kuma irin tanadin da ta yi wanda da illa can babu shi?
To idan INEC tunanin ta wai ta nan ne za a yi rijista, har tana tunanin za a yi rijista kusan miliyan 100, to in ba ta hankali ba 50 ma ba za ta samu ba.
To ai tare tare za a yi.
An gane ko?
A yi na fili, a yi na
Ko ta ina, Hajiya Bakar. A yanzu a maganan ta sai ta samu mutane miliyan 5 sun yi abun nan. Ana tunanin population na ƙasar nan ya fi miliyan 200. Ana tunanin miliyan 200 da wasu 'yan burbuɗi a sama. To a yanzu dai miliyan 5 ta samu. An gane ko? Wanda suka yi ta yanar gizo-gizo. To in aka dawo arewa, an gane ko, a kashi 10 a arewa, kashi 6.5 duk ba za su iya yin rijista ta yanar gizo-gizo ba.
Saboda wasu karkarar da suke ba ma network ɗin gaba ɗaya. Wasu wayoyin da suke riƙe da shi ba za su iya amfani da su ta wannan.
Wani kuma zai ji wurin.
To, wani kuma ba zai jimri ya sai data ya tsaya ma wai waye ma zai yi wa rijista din mutanen da kaza da sauransu. Shine nake gaya wa INEC ta je ta yi tunani akan wannan abu. Ita dai kawai ta yi ƙoƙari ta yi aikinta, duk abun da ta samu a yi amfani da shi, amma ta daina fita ta yi wannan
Ta ce ai an ce za ka roƙi Allah ka roƙi ke ba masu ji Hausawa, ko kuma ba a abin nan ba a buri da sanyin jiki da abin da Hausa ke cewa. Ba ganin irin wannan abu ne wanda a China tana da wannan azamar da kuma ta yi hoɓɓasa ne, tana ganin cewa ko da ba a samu irin wannan ɗin ba, ta san za ta yi abin da ya fi baya, wato abin da ya fi na baya. Dalilin yasa za ta yi irin wannan furucin kenan.
To, inda Allah ta roƙa da sauƙi ne ta An gane ko?
To ai dama ba.
Amma cewa ta yi ba tana ganin kaza ne, tana harin kaza zai iya faruwa. To, a target daban, roƙon Allah daban. Ni INEC, mu mutanen INEC muna roƙon Allah, Allah ya sa zaɓen da za a yi shekara ta 2023, Allah ya sa masu rijista su kai kaza. Wannan ta roƙa ne.
Ai ina ga tana samar da wuraren da kowace abun ta tanada na imanin, kamar za ka yi biki ne, ka san mutanen da kake gayyata, kai abincin mutum 200, to kana sa ran cewa irin mutum 150 za su ba. Ganin irin waɗannan abubuwan da dama kuma doka ce ko kuma tsari ne na kowace ma'aikata da kuma tsarin wajen aiki, ku zama cewa kuna da wato wata manufa da kuke ce ku cimma ko kuma wani adadin mutane da kuke so ku a irin wato ku sama.
To, ni lissafin da nake wa ainihin Hajji Abakar, yanzu Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna, Niger, Borno, an gane ko? Kaga wuraren nan sai an samu local government kusan 100 wanda da ƙyar a samu sun yi rijista saboda tashin hankalin da suke ciki, wadda kuma a baya ba sa cikin wannan tashin hankali ne. An gane ko? Nan zaɓe shekaru 2 da watanni da suka wuce, 2019 ɗin, Sokoto an yi zaɓe, ba a ji inda aka samu tashin hankali da sauransu ba. Yanzu akwai wasu local government da ko gobe aka ce a yi zaɓe ba zai yiwu ba, kuma suna da yawa, kuma local government da ne suke da population sosai, suna da jama'a. An gane ko? The same thing in ka koma Zamfara akwai irin wayannan, in ka zo Katsina akwai irin wayannan, in ka zo Kaduna akwai irin wayannan, in ka zo Niger akwai irin wannan, Borno akwai irin wayannan. So INEC bata tuna wayannan gaba ɗaya ba, ko tana ganin kamin a zo zaɓen za a iya samun zaman lafiya a wayancan wurare. So abubuwan da ni nake duba mata.
Kila saboda musamman ma da aka aina sa matsayin yan ta'addan, yanzu za a yi abin da kake tunanin cewa za a yi, wanda kake cewa yanzu an saka ma hukuma hannu, an saka hannu da aka ɗore musu na kila ba su wata ƴar kariya, to wani riga kariya an cire ta, kila da yawa haka ɗin.
To, wannan kuma sai INEC ta ce to in aka samu zaman lafiya muna tunanin rijista zai kai miliyan 100, amma in ba a samu zaman lafiya ta wurare ba za a iya samun akasin ma abun da aka gani a baya. In ta faɗi aka ba wanda zai yi wani magana.
To, akwai ma batun jihar Kaduna ta janye wato dokar katse sadarwar da aka yi na tsawon watanni 2, wanda dama ana ta korafin cewa musamman ana ganin yana da nasaba da tsawon kwanaki 5 da aka shafe a wannan hanyar, a kowace rana akan fito ko lokaci a yi ta'addanci a wannan hanyar, wanda kuma dama an yanke wannan sadarwa ne domin wato a samu sauƙi. An iya kiran wannan a matsayin matsin lamba daga 'yan ƙasa da kuma ku masu sharhi a wato a injini da kuke ganin cewa bai haifar da wani ɗa ba a ɗa mai ido ba, ko a dama wa'adin da aka ɗiba ne an cimma abin da ake nema a wajen yaƙi da tsaron kenan, za a iya cewa aka samu aka janye wannan doka.
To, Haji Abubakar, dama duk abin da wato za a aiwatar game da ko ta'addanci ko tsaro ko menene dai a duniya, ana gwada abu ne, in an ga yayi a ci gaba da yin sa, in an ga bai yi ba sai a canja wani salo. Idan muka duba kamar shi gwamna Malam Nasiru El Rufa'i yana daga cikin farko da ya fara fitowa ya yi magana akan cewa yana ga in aka janye wannan network din, irin masu zuwa su ba da bayanan sirri ma 'yan ta'adda da sauransu, za a samu sauƙi. To, amma sai ba a zo kuma aka tuna cewa to su ma kansu ba mutanen gari su ma suna da wannan bayanan sirrin ma sojoji, an gane ko, da wanda in an ga 'yan ta'addan za su iya kawo hari za a iya sanarwa sojoji. Mutane sun manta da wannan. To, da aka zo aka katse wannan layukan sadarwa, sai aka ga cewa a'a, Sokoto da wurare da yawa an samu wato wuraren da ta'addancin sai karuwa ya yi ta yi, an gane ko. To shine ina ga yanzu kuma aka tuna da kuma bayanan da mutanen wato ƙasa suke yi cewa gara ma a janye, saboda ba a samu wani ci gaba a wannan katse wato layukan sadarwa da aka yi ba. To ina ga yana daga cikin abun da yasa aka ce to bari a janye. Sauran wato state ma ina ga daga baya za su zo su.
Gwamnan Zamfara ya ayyana cewa a cikin wasu 'yan awoyi za a iya janye wannan a doka. Yanzu a iya cewa Faɗan ya ƙare ne ko kuma wani salon za a ɗauka ko kake gani jami'ai za su ɗauka, tun da kamar yadda ka ce in haƙu ta iya za a koma dama ne?
To, a faɗa kam ta ƙare a ƙasar nan yanzu ai Allah dai ya taimake mu, saboda tun da an ayyana wa'annan a matsayin 'yan ta'adda, mu duba kuma mu gama wato jaruman mu sojoji ba me kuma za su iya yi akan wa'annan mutane. Amma ai ƙasar nan har yanzu da damuwa. Kwana nawa hanyar nan su kusan nawa ana ta dubiran nan, sojojin sun shiga jeji, su kuma 'yan ta'adda suka sake fitowa hanya kuma shekaran jiyan nan. So kaga a muna roƙon Allah, Allah da ya kawo mana sauƙin lamari, kuma sojojinmu mu yi addu'a Allah ya ba su wato ƙarfin hali na fuskantar waɗannan mutane. Ba mu yi tunanin cewa sun fi ƙarfin sojojinmu ba, sai dai yanayin wato dama yaƙin sunkuru yana da wahala kamar yadda muka sani, ko a ƙasashen duniya ana wahala da irin waɗannan wato yaƙin, abunda harbi ka je ka ɓuya ne, an gane, kuma ba wani kolo da zai nuna fiskan mutum cewa wannan kaza ne, wannan kaza ne.
Ba a ganewa.
Dai ba a ganewa sosai. Dai mu ci gaba da addu'a, kuma Allah ya sa dai jami'an tsaron mu Allah ba su nasara akan waɗannan wato 'yan ta'adda, saboda a samu sauƙin lamari na ƙasa.
To, muna godiya. Masu kallon mu, da wannan za mu je kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, a yayin da nake sallama da wato Muhammad Yuguda a wannan ɓangare. Muna godiya da fatan za mu kasance da kai a wannan To, kuma nake cewa a kasance da kashi na biyu shirin Idon Mikiyan domin jin wani sharhi da fashin bakin abin da akan abubuwan da suka shafi ƙasa.
Bakar.